بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na tafsirin Alƙur'ani muna inda Allah madaukakin sarki ya ba mu bayani dangane da halittar sama da ƙasa da ya yi. Sun mastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. To wannan mun ji yanayin yadda Allah madaukakin sarki hikimar da take tattare da halittar da ya yi bayan da ya halicci ƙasa, sannan ya nufi yin sama kuma ya sama. Shi ne istiwa'i a nan ke nufi. Kamar yadda muka ji, istiwa'i yana ɗaukan ma'anoni daban-daban har uku gwargwadon yadda ya zo cikin jumla. Malam mai aƙida a Tahawiyya ya yi magana cikin aƙidar Tahawiyya, yake cewa wa huwa mustaghnin anil arshi wa ma duna, kuma muhitun bi kulli shay'in wa fawqa, wa qad a'jaza anil ihatati khalqa. Wato Allah madaukakin sarki wadatacce ne game da al'arshi da abin da bai kai al'arshi ba. Sai malamai suka yi bayani cewa Allah ya wadatu da komai, komai da komai ya wadatu da shi, tunda mun ji cewa al'arshi shine sakafin duniya duka, shine ƙarshen rufi na duniya duka. To Allah madaukakin sarki kuma ya daidaita a kan shi. To ba wai ya halicci al'arshi ba ne dan ya daidaita a kai, kamar yadda bai zamo ba wai ya zamo alkhaliqu ba ne bayan da ya halitta, sai aka ce to shine mahalicci. Tun kafin ya halitta shi dama mai halitta. Ana so a gane siffofin Allah asaliya ne, tuntuni haka nan siffan shi yake, ba wai sai bayan da ya yi ma wani rahama ko gafara sai ya zamo mai gafara ko mai rahama ba, ba sai bayan da ya azabtar da wani sai ya zamo mai azaba ba. Wannan siffofin shi ne dawwamammu na tuntuni. To haka nan ma magana al'arshi, sai malamai suka yi mana bayani cewa Allah ya wadatu da al'arshin domin a nuna mana ba wai sai bayan, bi ma'ana shi ya yi al'arshi ne domin istiwa'in shi ba. Allah madaukakin sarki ya wadatu da komai, shine abin da mai aqidatu tahawiyya yake nufi a nan. To yau za mu tashi wani yanki insha Allah na ayoyi inda malam ya haɗa mana kamar ayoyi guda biyar da suke magana dangane da halittar Adam ko asalin ɗan Adam. Wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
طيب. Malam ya haɗa mana waɗannan majmu'a ayoyi guda biyar saboda sun zo a ƙissa ɗaya. Dukkaninsu labari suke bayarwa dangane da abin da ya faru a gaban Allah Maɗaukakin Sarki tun farkon halittar ɗan Adam. Don haka suna da alaƙa da juna, sai ya haɗa mana su wuri guda. Wannan ayoyi da za mu ji insha Allah za su ba mu bayani kan haƙiƙanin ɗan Adam da yadda aka halicce shi, da dalilin da yasa aka halicce shi, da al'amuran da suka shafi haka. Don haka ayoyi ne masu muhimmanci domin suna komar da mu ga asalinmu ko tarihinmu. Sanin tarihin abu ko asalin shi yana taimaka maka ka fahimce shi, daga ina ya fito, ina zai je, ina yake yanzu. Allah madaukakin sarki yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna a sanda, ko ka sani a sanda Allah Ubangijinka ya gaya wa mala'iku cewa lallai fa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa, wani wakili na a ban ƙasa. Allah zai sanya shi ya zamo mai wakili a ban ƙasa. Allah ya gaya wa mala'iku wannan. Ƙalu, sai mala'iku suka ce, a ta ja'alu fiha man yufsidu fiha, kan wajihin umumi, shin za ka sanya wanda zai riƙa ɓanna ta'adi? Saboda sun san halittar mala'ika daban, ba su saɓo, amma sauran halittu na mutane da aljanu suna saɓo. To yanzu za ka halicci wanda zai maka ɓanna, zai maka laifi ya Allah a nan akan fuskan fasadi kowane iri ya shiga. Sai kuma suka ce wa yasfiku dima, kuma ya zubar da jini, nan kuma akan taksisi aka faɗi nau'in wani laifi na daban bayan ɓanna na gaba ɗaya da zai yi, sai kuma aka keɓance kisa, zubar da jini, cewa ya zo yana kashe ɗan adam, suna kashe juna. Yanzu za ka halicci wanda za su yi wannan aikin ya Allah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu a nan muna maka tasbihi game da gode ma, muna tsarkake sunanka. Kamar dai suna nuna bautan da muke maka ya wadatar, sai ka halicci waɗanda za su zo su ɓata maka rai ba, saboda suna yi ma Allah tasbihi. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi mai inganci, yace kalmar da Allah ya sanar da mala'iku na wannan tasbihin wanda ya fi so kenan, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tsarki ya tabbata ga Allah da gode ma Allah nan, sannan tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake mai girma. Dama su mala'iku waɗanda suke su suke riƙe da al'arshin Allah suna yi mai tasbihi, kenan suna ta cewa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ko da yaushe tasbihi kawai ake a wannan guri, ana yi ma Allah tasbihi kuma suna riƙe da al'arshi. To bautan da mala'iku suke yi shi da suke nuna to yanzu za a halicci waɗanda za su zo kuma suna sabo a nan ban ƙasa. Ƙala, sai Allah ya ba su amsa yake cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Kamar yana musu kashedi, ku yi shiru da bakinku, shi ya san me yasa zai yi halitta, su kuma bai sanar da su wannan dalilin ba, don haka su bashi yadda ya niyan yin wannan halitta zai yi ta a haka. To wa allama Adam al-asma'a kullaha, bayan da ya halicci Adam Sai Allah ya sanar da Adam kalmomi, kalmomin abubuwa dukkansu, ya san sunayen abubuwa, abubuwan amfani na rayuwa. Wasu suka ce wannan shine asalin ilimi na ɗan adam, Allah ya sa shi a cikin jikin mutum ne. An halicce ka baka san komai ba, huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Shi ya fitar da ku daga cikin uwayenku ba ku san komai ba, amma a nan duniya ya sanar da ku. To akwai kuma ilimi wanda yake ya sanar da mutane a cikin jiki, kamar yadda ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya sanar da rai wato fajircinta, kuma ya sanar da rai taqawanta. Wannan wani ilimi ne na cikin jiki. To lokacin da ya halicci Adam, wasu malamai suka ce da nan ya sanar da shi waɗannan kalmomi a cikin jikin shi ya san su, mala'iku kuma ba su san waɗannan kalmomi ba. Wasu ka ce al'amuran amfanin ɗan adam kamar wuƙa, kamar abin noma da ire-iren waɗannan abubuwa ya sanar da shi wanda su ba su sani ba. Thumma aradahum alal mala'ika, sai ya bujiro da waɗannan abubuwa gaban mala'iku. Ko kun san waɗannan abubuwa? Faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku bani labarin waɗannan abubuwan. Za ku san wannan wuƙa ce, wannan kuma ga abin da ake da ita, abin noma ne, wannan gashi, za ku iya wannan? Ƙalu, sai mala'iku suka ce ma Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Wannan kalma ce ta kwantar da ran Allah. Duk sanda kake so ka nemi gafara, ko kake so ka nuna girman Allah ka yabe shi kafin ka zo ka faɗi buƙatunka, kada ka mance da mai tasbihi. Annabin Allah da kifi ya cinye shi, a lokacin da ya gane ya yi kuskure, nan take ya nemi gafaran Allah. Menene ya faɗa ma Allah madaukakin sarki? Ban ji ba. Kun ga sai da ya mai tasbihi domin ya kwantar da hankalin shi, sai da ya mai tasbihi. Don haka duk sanda suka lura abu ba daidai ba ne, sai su yi ba Allah tasbihi. Mala'iku su ma haka suka yi, saboda wannan bujiro da magana da suka yi, Allah ya nuna musu na san abin da ba ku sani ba, to ga wannan abubuwa ku bani labarinsu in kun kasance masu gaskiya. Qalu subhanaka la ilma lana, suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da kai ka sanar da mu, in baka sanar da mu ba mu sani ba. Su kwantar mu da Allah wato wannan da suka ji a jiki cewa akwai alamu na sun fusata Allah madaukakin sarki. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kai ne wanda yake al'alimu masani, alhakimu mai hikima. Kai ka san me yasa za ka yi halittar nan, kai kuma ka san hikiman da ke tattare da yin halittar nan. Qala ya Adamu, sai Allah ya fuskanci Adam da cewa ya kai Adamu, an bi'uhum bi asma'ihim, ya kai Adamu ba su labarin waɗannan abubuwa, ya sunayensu. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Adam kuma sai ya hau gaya musu wannan kaza kenan, wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. Ya gaya musu sunayen abubuwan da su ba su sani ba. Sai Allah ya ce ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibu, abin da yake ɓoye a sama da abin da yake ɓoye a ƙasa. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, abin da kuke yi a bayyane da abin da kuke yi a ɓoye duk na sani, Allah yake gaya musu. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, bayan da aka gama duk wannan sai Allah ya ce ma mala'iku ku yi sujada ga Adam, ku yi sujada. Allah ya fifita shi da ilimi akan ku kenan, tunda za su.